Duk wanda ya aikata wani zunubi, ga abun da zai yi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai yana son Allah madauki sarki ya gafarta mishi wannan zunubi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, yace: ma min abdin yudhnibu dhanban fayuhsinu tuhura thumma yaqumu fayusalli raka'ataini thumma yastaghfiru Allah illa ghafara Allah lah. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace babu wani bawa da zai yi wani zunubi, ya tashi bayan ya gama zunubin nan, ya je yayi alwala, ya kyautata alwalan nan irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ta, ya kuma koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan yayi sallah nafila raka'a biyu, raka'a biyu. Ita ko wannan sallah ya tabbata a wata ruwaya cewa zai kakkaɓa zuciyar shi, ba zai yi wani tunani ba na duniya. Ya yi ƙoƙari ya kautar da dukkan wani tunani da wani abu da zai shagaltar da shi daga duniya, ya tsaya tsaf ya fuskanci Allah madaukakin sarki, ya yi sallan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ya gama ya tuban ma Allah, face Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Yayan uwa, in mun fahimci wannan, Allah madaukakin sarki mai ƙaunar mu ne, mai tausayin mu ne, ta yanda shi fa muka saba mawa, kuma a haka kuma ya faɗa wa manzansa cewa ga yanda za mu yi mu samu haɗuwa da shi lami lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne ga al'ummarsa. Duk wani sauƙi, duk wata rahama ta Ubangiji Allah subhanahu ta'ala yana nema mu. Don haka ƴan uwa, mu gaggauta tuba daga dukkanin zunuban da muke aikatawa, domin mutuwa ainihin bata kai wa mutum ainihin notification cewa alamun gata nan ta taho. Zaka iya mutuwa ba tare da kayi ciwo ba, ballantana ka samu damar tuba. Allah mu ɗauki sarki ya ba mu ikon tuba daga kurakuranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.